Shi sa mutane su sani, su daina duban sanda duk aka yi maganar matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya kalla sai ya ce hadisi da'ifi ne, hadisi da'ifi ne. Akwai wani malami, wani Mulla Khadir, ya yi littafi, sunan littafin nasa Al-Khuturatul Musawat, babban haɗari da yake tsakanin daidaita hadisi da'ifi da maudu'i. Wannan littafin yana nan mustaƙilli ne, yana da kyau ɗaliban karatu su karanta, saboda yadda ake mummunar fassara akan hadisi da'ifi, musamman waɗanda suka shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin da ya sa muke samun tangarɗa tsakaninmu da waɗanda suke da'awar wannan, su hadisi da'ifi su ne mafassarar maudu'i, saboda ba sun riƙe shi a asalinsa ba ne. Kuma babban abu, ko waƙi'an nan da ta faru ta wannan kwanan nan, me ya kawo? Duk bala'in mutum ba zai ce wannan hadisin maudu'i ba ne. Ko wane ne shi? Kai hatta Ibn Qayyim al-Jawzi a Zadul Ma'ad da ya kawo wannan matsalar ya raba ta gida uku, ya kawo cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam makhatunan masrura. Sannan ya kawo kauli na biyu, ya ce a'a, wasu sun ce lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya tsaga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ga manzon Allah da shayi. Na uku sai ya ce Abdul Muttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine aka ce yayi wa manzon Allah ranar kwana bakwansa. Amma fa ku sani, shi kansa Ibn Qayyim al-Jawzi sai ya ce Yahaya bin Ayub ya ce wannan maganar da aka ce kakan manzon Allah ne ya masa shayi, ya ce duk ya burwa ya hadisi bai same ta ba, sai a gurin Ibn Sariya. Shi kuma Ibn Sariya ba sika ba ne. Wacce ce kaga dole a dawo wa maganar mu. To shikenan, idan ka zo ka faɗi haka, ka ce Abul Faraj al-Jawzi ne ya ce mawdu'at ne, ko ma Jalaluddin Suyuti sai da ya kalubalanci Abul Faraj al-Jawzi guri 120 da wani abu, ya ce duk ya ce hadisi mawdu'ai ne, ba mawdu'ai ba ne. Sai da ya masa littafi Al-Qaulul Hasan fi Sabbi an Sunan. Shi akan kansa da duk takamar wanda a yau zai magana zai ce Abul Faraj al-Jawzi ne ya faɗa, to shi kansa Abul Faraj al-Jawzin an man naƙaji Jalaluddin Suyuti sai da ya masa, bayan ma ya tsarge shi, sannan ya kawo baitoci Kitabul Abatil lil Murtada Abin Nafiz al Hafiz ya kawo shi, wa fiye hadisin rawai Muslim wa fawqa salasin li Tirmidhi, ya kawo hadisai. Idan ka ajiye, me yasa Baihaƙi a Dalailin Nubuwa ya kawo? Idan ka ajiye wannan maganar gabaki ɗaya, Ibn Kasir ɗin nan almajirin Ibn Taymiyyah ne. Ibn Kasir an haife shi shekara ta 700 da guda ɗaya. 701 aka haifi Ibn Kasir. Kaga ba sufi ba ne, kaga ba mai maulidi ba ne. Amma da kansa ya faɗa duk gabaki ɗaya abin da aka ƙaryata Busiri a kai na abubuwan da ake irhasi da aka ce ya bayyana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Kasir duk ya kawo a cikin Al-Bidaya wan Nihaya. To Ibn Kasir ne jahili ko Busiri jahili? Kuma idan ka koma, in aka ce ruwaya da'ifiya ce, ko Imamul Buhari a cikin Buhari ya kawo hadisi da'ifi mu'allaki a cikin kuma da'ifi. Shi kuma a ce masa ne, aw ma da'ifun wa alaihi al'amalu wa fil wasaya ma bihi yumassalu. Me yasa Imamul Buhari ya kawo hadisi da'ifi ya kashi a cikin wannan? To zahirin gaskiya gabaki ɗaya, fannahu wal lugatu haqqu man talab, fa huz min al afwahi la min al kutub. A koma gurin malamai a riƙe abin. Abu Hayyan yana faɗa, ya zunnul gumra annal kutuba tahdi aha fahamin li idrakil ulumi wa ma yadri al juhula bi anna fiha masaila hayyarat aqal al fahimi idza rumta al uluma biduni shaykhin dalalta an siratil mustaqimi wa taltabis al umura alayka hatta tadalla adalla min tawmil hakimi. Shi yasa shehi Allah ya kara masa lafiya. A nan ana karanta Sunan Turmuzi, sai aka zo aka karanta hadisi, sai aka ce law anna Fatimata bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama sarikat, ya ce laqata'tu yadaha. Shehi da aka faɗa a nan ana karatun Turmuzi, da aka za sai shehi ya ce da za a yi sata sai a yanke hannun wanda ya sata kawai, sai aka ci gaba. Wallahi da aka faɗa na ji hawaye yana zubowa a baki a kunne. To sai aka samu a ɗalibai wani mai kankan ba, bayan gama sai ce an karo kallahu an ja baki kaza ga haka aka fassara, sai take fuskar ta canja.
Ya ce idan annabi ya gaya mata haka, kai ka faɗi haka? Duk wanda ya karatu a soro, in aka karanta hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito, aka ce alfitratu khamsu, aka ce alkhitanu, sai malamai su ce qubunu. In ka ce me qubunu, sai a ce shayi. Ban taɓa jin malamin soro da ya faɗi kalmar da wannan munkirin ya faɗe ta ba, saboda sun naƙalta ne a bakin malamai. Saboda haka babban abin da ya kamace mu a yau, mu tashi mu yi karatu, mu riƙa a gurin bayan Allah, kuma mu an mana komai mun gode, alhamdulillah. Dan sai Allah ya so ka zai haɗa ka da mutanen kirki. In Allah ku ya haɗa ka da mutanen kirki, sai ya zamana cewa ka taso a cikin nutsuwa, ka taso da abu mai albarka ga baki ɗaya. Wal baladi tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Wassalamu alaikum.